Gwamnan jihar Bauchi ya yi kira ga ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu da kada ya mayar da matasa mabarata. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Gwamnonin jihohin Najeriya sun fara yunƙurin dakatar da tsarin bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirin tsige gwamna Siminalayi Fubara da mataimakinsa Farfesa Ngozi Odu bisa zargin aikata ba daidai ba. Gidan talabijin na AIT ya ruwaito cewa majalisar ta umarci akawunta da ya wallafa zarge-zargen da ake yi wa gwamnan Fubara da mataimakinsa Farfesa Ngozi Odu a jaridu, kamar yadda sashe na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya tanada. Dama dai an daɗe ana dambarwa tsakanin gwamnan na Rivers Siminalayi Fubara da tsohon ubangidansa Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja a yanzu haka. Gwamnonin jihohin Najeriya sun fara wani yunƙuri na dakatar da shirin turawa ƙananan hukumomin ƙasar kason kuɗaɗensu kai tsaye, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tsaiko wajen aiwatar da hukuncin kotun ƙoli kan 'yancin gashin kai na ƙananan hukumomi. Wasu daga cikin gwamnonin da suka gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Talatar makon jiya sun yi watsi da matakin Babban Bankin Najeriya CBN na turawa kuɗin kai tsaye zuwa asusun ƙananan hukumomi, inda suka bayyana cewa ana bin ƙananan hukumomin tilin bashi. Majiyoyin jaridar Punch a fadar shugaban ƙasa sun ce gwamnoni sun nemi shugaban da ya sake duba kan lamarin. Atiku Abubakar da Peter Obi sun goyi bayan 'yan hidimar ƙasa da ta caccaki shugaba Tinubu a Lagos. Oshi Rita Ogumaya, wadda aka fi sani da Raye, ta karaɗe shafukan sada zumunta a kwanakin nan bayan wani bidiyo da ta yi akan matsin tattalin arziki da ake ciki, lamarin da ya sa hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta gayyace ta. To sai dai tsofaffin 'yan takarkarin shugabancin ƙasa guda biyu daga jam'iyya daban-daban, Atiku Abubakar da Peter Obi, sun yaba mata akan hakan, inda suka bayyana ta a matsayin mace jaruma da ya kamata a marawa baya maimakon a zarge ta. Ɗan gwamnan jihar Bauchi Shamsuddin Bala Muhammad ya yi kira da jan hankali ga ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu akan ziyararsa da yake yi jihohin arewacin Najeriya don buɗe baki, inda ya buƙaci Seyi da kada ya mayar da matasansu su zama mabarata, zai fi kyau ya yi amfani da damar da yake da ita wajen ba su tallafi don dogaro da kansu. Ya ƙara da cewa matasan jihar Bauchi ba su buƙatar dafaffen abinci a cikin leda, amma za su so a koyar da su hanyoyin dogaro da kai. Tun farko dai Seyi Tinubu a ƙarƙashin shirinsa mai taken RHYE na ci gaba da ganawa da shan ruwa tare da matasan arewacin Najeriya, inda ya ce ziyarar tasa yana yin ta ne saboda buɗe baki tare da matasa sa'anninsa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Ɗan gwamnan jihar Bauchi ya yi kira ga ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu da kada ya mayar da matasa mabarata. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Gwamnonin jihohin Najeriya sun fara yunƙurin dakatar da tsarin bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.